A taƙaice dai wannan shine Hamisu Breaker Ɗorayi, mawaƙin da ya yi waƙoƙi da dama wanda suka ja hankalin duniya baki ɗaya. Wannan hotuna da kuke gani hotunan Hamisu Breaker Ɗorayi ne kafin Allah ya sa ya samu ɗaukaka ya zama shahararre a duniya. A lokacin ya sha gwagwarmaya da fafatawa da neman jajircewa yadda za a iya samu ɗaukaka a rayuwansa. Kwanci tashi shekaru na gugan shekaru sama da 10. Ya sha gwagwarmaya a yayin da yake yin waƙoƙinsa da Hausa wanda suka shafi na siyasa, na sarauta da na girmamawa da sauransu. A lokacin na Hamisu Breaker ya sha gwagwarmaya, ya sha faɗi tashi sosai matuƙar gaske. Amma da ya haƙuri, yanzu Allah ya kawo shi a lokacin da rayuwar shi ta canza, ya zama shahararren mawaƙin da duk duniya ake sauraro, ba wai a nan Najeriya ba ma, har zuwa ƙasashen Turawa da Larabawa da kuma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Hamisu Breaker Ɗorayi ya sha gwagwarmaya rayuwarsa a inda ya yi waƙoƙi da dama na soyayya da na faɗakarwa har ma waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Wannan mawaƙi da kuke gani ya yi haƙuri matuƙa sosai, shi ya sa ya cimma gaci a rayuwarsa. Da haka muke addu'a ga dukkanin wanda yake neman ɗaukaka to ya daure ya yi haƙuri, shi ma wata rana zai ci ma nasara. Domin Hausawa na cewa mahaƙurci mawadaci ne. Da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka Hamisu Breaker Ɗorayi da sauran dukkanin wanda yake neman ɗaukaka, amin. A taƙaice dai wannan shine Hamisu Breaker Ɗorayi, mawaƙin da ya yi waƙoƙi da dama wanda suka ja hankalin duniya baki ɗaya. Wannan hotuna da kuke.